To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan safiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Yau safiya irin ta Litinin, muna muku lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Ga mu mun sake lalubo wato malam, wato sarkin malaman jihar Kebbi, Koko Besse. Za mu sake tattaunawa da shi a sakamakon kwanakin baya na san kun ga yadda muka tattauna da malam, inda masu kiran waya daga sassa daban-daban na duniyan nan suka dinga kira. Waɗansu suna kira suna cewa lallai sun ga biyan buƙata ga hannun malam, yanda malam ya musu aiki daga wannan lokaci da muka ɗan tattauna da malam. Wasu sun kira malam ya ɗan yi musu aiki. To mun sami kiraye-kirayen waya inda masu kallon mu, masu bibiyan mu suka ɗan so mu ƙara tattauna da malam domin wasu tambayoyi, da kuma a wannan lokaci za mu ƙara leƙawa. In mun gama wannan shiri za mu leƙa mu gano inda malam yake gabatar da aikinsa a wannan lokaci. To ga mu a wannan safiya ta Litinin mun sake lalubo malam domin ya amsa tambayoyin masu kallon mu da kuma wasu tambayoyi wanda muke da malam, wanda malam na san malam zai iya amsa mana su. Malam, barkanka da safiya.
Barka ka dai, Haji Ali a jarida. To.
To malam, mun tattauna da kai a kwanakin baya inda na san masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta sun ga yadda muka tattauna da malam akan ayyukan, yanayin ayyukan malam da kuma yadda malam yake gabatar da ayyukansa, da kuma irin daga lokacin da muka tattauna da malam, wasu sun kira waya sun ce lallai sun ga biyan buƙata a hannun malam daga lokacin da muka tattauna da shi, lokacin da malam ya musu ayyuka. To malam, ka samu kiraye-kirayen waya daga lokacin da muka tattauna da malam zuwa yanzu?
Insha Allahu Haji Ali, na samu kiraye-kirayen waya da suka yi godiya sosai. Akwai wasu daga Libya, ranar da muka yi magana da kai dare suka kira da sun ce, "Malam, mun gane ka da kai da Ali kuna bayani, nan ne muka samu lamban ka, ga bukatocin mu." Kuma dai alhamdulillah sun kira sun ce, "Wallahi malam, tun daga ranar da muka samu lamban ka, yau da kwana 4 kenan ko?" Sun ce, "Wallahi malam, mun ji daɗi sosai, kuma Allah hana na muna da bukatun nan." Sannan bancin su kuma wasu kuma suna mutumin Kaduna ne. Shi ma har ce ma ina son Allah ka bashi lamban ka ya maka godiya ya samu abin da ya tura ma. Wallahi sun ji daɗi sosai, Ali.
Haka ne.
Alhamdulillah.
To wancan lokacin mun tattauna da malam game da yanayin ayyukan da yake yi. Akwai wani da ya kirawo mu a waya yake tambayar malam, ya ce shi yana da larura irin ta kasuwa. Ɗan kasuwa ne shi, amman wato da yana da arziki. To amman yanzu kasuwar tasa sai ta zama Ta kulle.
ta kulle. Yawwa.
Ya ce da Allah in gabatar da tambayarsa a wajen malam. Malam, banda wannan tambayar malam akwai tambayoyi da ɗan dama. Ya ce in gabatar da tambayarsa ga malam, wannan ɓangare na kasuwa da yana da buɗi sosai, amma yanzu abin ya kulle.
Ya ruhe.
Ya ce to malam wai zai iya kawo kukan malam a yi masa roƙon Allah akan irin wannan buƙata?
A insha Allah, ai Ali na gaya ma. Dama ni roƙon Allah na, in mutum kamar kasuwancinsa ta ruhe, ta yi ƙasa, aka kulle shi. To insha Allah da yayi bayani ba ma sai ya zo ba. Sunansa kawai zai bani, da sunansa zan yi aiki. Kuma in Allah su zaka kasuwan ta buɗe da yadda Allah.
Haka ne.
Darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Haka ne.
Insha Allah Ali.
Sannan abu na biyu malam, akwai wani dan dalilin da ya sa muka kawo muka ƙara lalubo ka domin wannan shiri kenan. Ai akwai wani bawan Allah shi ma wanda ya kira waya ya ce shi kuma yana da larura ne ta yarinya mara lafiya. Yarinyar nan aƙalla an samu shekaru da dama ba ta da lafiya. Tana kwance, sai an tada, sai an kwantar, sai an tada. Ya ce ya za a iya samu malam domin ya zo ya kawo buƙatarsa malam, ko Allah zai sa a samu nasara. Ko malam yana irin wannan ayyuka din?
To alhamdulillah Ali, ina yi insha Allah. Ka san komai daga Allah ne. Allah shine biyan buƙata. Na sa irin wannan aiki, wallahi malam, a je asibiti a yi wahala, a yi wahala, a dawo gida. Wallahi Allah shi a kira ni cikin yadda mai sama shi ka iske kuma wallahi na ba da magani, sai ka iske kuma an warke.
Haka ne.
Ka gaya mishi insha Allah ya rabbana, in Allah ya da don annabi, ba ni kai ba, Allah kai.
Haka ne.
Amma zan roƙi Allah insha Allah ya da sunanta ɗaya za a bani. Yaddan Allah zai mata roƙon Allah, kuma insha Allah za ka an samu nasara ta ji dama.
Haka ne. So sai malam, akwai mai tambaya na uku wanda shi ma ya kira mu waya ya ce yana da larura, shi kuma Larurarsa malam, kamar abin shi zai ce abin nan kamar aljanu ne ko kuma menene dai. Sau da yawa dai malam, abin da ya ce min yana yawan mafarke mafarke. Kuma duk sanda ya mafarkin sai abin ya faru.
Ya faru.
Eh, misali yanzu sai mafarkin ya yi asara. Ko ya zubar da kuɗi ko wani abin da ya kama da haka. To kuma in yayi wannan mafarkin kuma da gaske sai ya zo ya zubar da kuɗin. Duk yawan kuɗin da ya mafarki zai zubar da su, to in ya farka sai ya zubar da wannan kuɗin. Malam, wannan menene matsalan?
Lallai akwai matsala, wannan irin matsala ta ture na iska kenan. Ana yawa mutum ture na iska wanda ba su da kyau. To su haka irin wannan matsala. Da ya maka ture da iskan nan lokacin da dare yayi suka saka wannan maliki, da lokacin ne duk abin da gare kana zuwa ka bar da shi. Eh, kuma akwai wannan taimako da yadda Allah insha Allah akwai abin da muka ba su a gaske ai nasara kai ne.
Haka ne.
In Allah.
To malam, akwai wata uwa wanda kuma iyayen guda biyu ne. Akwai ta farko, akwai ta biyu.
Na'am Ali.
Bara mu fara da ta farkon. Ita uwa ce ta ɗanta. Amma sai ta ce tana da wato matsalar da ta samu da ɗanta shine yaron ya faɗa abu biyu
To, wanda ba su da kyau.
Wanda ba su da kyau.
Na'am, ina saurara.
Abu na farko, ya faɗa harkar shaye-shaye. Kuma da yaron nan baya shaye-shayen kuma. Na biyu, ya faɗa harkar neman mata.
Lallai an samu matsala.
Na uku, duk shi kaɗai. Na uku kuma yana ɗan taɓa kayan mutane.
An samu matsala uku kenan.
Eh, uku.
An samu illa uku.
Shaye-shaye, shaye-shaye, biɗan Mata, ga kuma taɓa kayan mutane.
ga biɗan sata. Insha Allah Ali.
To ta ce malam, da Allah ya za a yi mata a roƙan mata Allah, Allah ya ceto mata wannan yaro.
Ai malam, da an ce Allah magana ta ƙare. Mu da Allah muka aiki.
Haka ne.
Ai malam, da ta bani sunansa na hau dare uku, ka san mun muka san irin daren da za mu bi. Ba kowane dare ne aka bi ba. To akwai dare wanda yake ma'aihan sun nuna mana wannan dare da ka bi shi ka roƙi Allah, Allah zai biya maka wannan buƙata. To da mun bi dare, in dai ga sunansa Ali, to na yi mata alƙawari da yaddan Allah da darajar Annabi insha Allah zuwa sati ɗaya za ta iska hankalinsa ya dawo ya bar duk wannan abubuwa.
Zai daina ma.
Eh, zai daina insha Allah. Gaba ɗaya ma Allah zai hishe shi wannan kawai sai ya kawo dukiya ta imani sai ya mutuncinsa. Da darajar Allah.
To malam, kafin mu je ga akwai ita ɗaya mata da na ce maka mata mata biyu, iyaye biyu ne.
Eh, ka ce dama mace biyu ne, iyaye
To kafin ita, daga ita sai kuma na ƙarshe. Ita kuma wannan ta ce tana da ɗa ne ita ma. Amma ɗan nan nata gaskiya wato da yi ne mata ladabi da biyayya.
Amma yanzu ya daina.
Yanzu sai ya samu matsala ko na abokai ne ko na mai ba ta sa shi ba ta hana shi.
To, da ya tashi duka yi kawai zai yi.
Eh, kawai duk abin da ya ga ya yi masa kawai zai kuma yana bin abokan banza. Ta ce ya za a yi malam?
To ita ma shi ba duk dai Allah ne za a roƙa. Da dan Allah da an roƙi Allah dai an ka bani su ne dai a bani sunan mutum. A faɗa mini da an bani sunan mutum na ce mutum ga sadakar da za a zan buga istihara ne in ga sadakan da ya dace in ga hanyar da za a bi da wannan bawan Allah sai a bi wannan hanya sai ka iske kuma Allah ya kawo nasara.
Haka ne.
Insha Allah aiki na kenan.
To sai abu na uku kuma shine na ƙarshe, shi kuma wani bawan Allah ne wanda yake harkar kasuwa a jihar Adamawa. Ya ce da Allah a tambayan masa malam, shi dai yana da ya ce bai zargi kowa ba. Amma dai gaskiya matsalar da ya samu shine da za ka ga mutane suna cincirundu A shagonsa, a shagonsa.
Da sago ne. Kasuwanci, amma yanzu gaba ɗaya kowa jaye.
Amma yanzu ko mutum ya zo shagonsa zai sayayya.
Sai ya wuce.
Yanda ka san sai ya ma fara ciniki da mutum, wani sa'in ma sai ya yanke mutum kuɗi ya ce zai garin ya kafin ya cire kuɗi Sai ya fasa.
sai ya fasa.
Ya ce da Allah menene matsalar malam kuma ya za a yi?
Lallai abin da a matsala da taurarinsa ne kawai suka yi ƙasa. Don duk mutum na tauraro kamar mutum yana tauraro mutum 167 in namiji ne. To iya zama to 60 ga ɗaya ne a ga jikinsa, 100 ga duk sun kwanta ba su haskawa. To shi ka irin wannan matsaloli.
Haka ne.
Amma da dan Allah in ya bani sunansa to zan buga istiharan sa ne sai in ga wata hanyar da za a bi. Sai ka iske kuma ai nasara a kai ne da dan Allah da ai mishi roƙon Allah, Allah ne muka bi mu roƙa. Ba ni kai ba, Allah kai.
Haka ne.
To sai ka iske kuma wannan sana'an a hankali sai ka gaba ɗaya cikin sati 2 ko 3 sai ka iske sana'a ta dawo daidai da yake buƙata.
Haka ne.
Insha Allah.
To malam, kafin mu rufe wannan shiri zaka sake ba da lambar waya kafin mu je kuma mu lalubo inda kake gabatar da ayyukanka. Malam, zaka ƙara gaya wa mutane lambar waya ga masu kira.
To lamba na farko za a sa 090 1979189 6 ƙarshe.
To ƙara maimaita malam.
090 19 79 18 96 ƙarshe.
To masu kallon mu, malam kenan kuka ji.
Sannan sai Zero, sai kuma a lamba ta biyu. Akwai 090, akwai 56, akwai 77, akwai 67, akwai 69 ƙarshe.
To masu neman malam dai ga lambobin malam nan, kuma na san ƙofa abu da take ga duk wanda yake so ya lalabi malam. Banda wannan bukatun ma akwai wasu bukatu kuma wanda na san malam in kuka kira malam kuka gaya masa, kila waɗanda babu su cikin wannan tambayoyin da kuka aiko. Ga wanda duk yake son ya nemi malam zai nemi malam a lambar wayar, za ku ga lamba, za mu sa lambar malam a wayar hannunku, a screen ɗin wayar hannunku insha Allah rabbi. To malam, muna godiya. Kafin mu leƙa mu lalubo inda kake gabatar da shirye-shirye.
Ka san akwai kuma magana ce in gaya ma, daga shugaban ƙasa har zuwa gwamna har sanata har abin da ya koma ɗan majalisa, ciyamomi.
Da 'yan siyasa masu neman mukamai kenan ko?
Daga shugaban ƙasa, yawa, daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sanata zuwa ga 'yan majalisu zuwa ga ciyamomi har kamsila, duka irin wannan ana samu, kuma insha Allah za a yi nasara.
To malam, insha Allah rabbi, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
Insha Allah.
Masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, a inda za a lalabe mu a cikin kallon irin waɗannan shirye-shirye, tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube kenan. A Facebook kuma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Masu bin mu a TikTok ko Instagram, shi ma Matatar Gaskiya TV. Masu kallo, kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.